To masu saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai kullum yadda muka saba girgizo muku waƙoƙi da kuma rahotanni game da shahararrun mawaƙa na Hausa. Saboda haka yau ma ga mu gare ku masu saurare, ku kasance da mu domin jin wannan tsaraba wacce muka zo muku da ita. Shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa ya jajirce wajen ganin ya wallafa albam na 2025, domin a yanzu ne yake zazzago waƙoƙi da dama. Domin haka za mu iya nuna muku waƙoƙi da dama a cikin wannan albam da yake ƙoƙarin haɗawa, wato na 2025. Saboda haka masu saurare, a cikin albam ɗin da Nura M Inuwa yake ƙoƙarin wallafawa, ɗaya daga cikin wato waƙar da ya wallafa akwai Matan Gida. Matan Gida dai waƙa ce wadda ta ɗauki wato abubuwan ban mamaki da dama. Saboda haka a lokacin baya, ko kuma in ce shekara da ta wuce, ko kuma shekara da ta wuce, shekara ta 2024, ya wallafa wata waƙa wacce ya wa wato laƙabi da Matan Gida. Sannan kuma Nura M Inuwa a shekarun baya akwai wata waƙa shi ta ma wadda ya wallafa albam wanda ya yi wa laƙabi da cewa Matan Gida sunan wannan albam. Kuma a cikin mawaƙa an yi ittifaƙin cewa wato Nura M Inuwa ya fi kowanne mawaƙi na Hausa wato yin albam a wannan zamani. Saboda haka masu saurare, kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye. To masu saurare, Nura M Inuwa fa yana nan akan bakarsa, domin a yanzu haka Nura M Inuwa yana nan bakin aiki domin ganin ya wallafa waƙoƙi, don domin Nura M Inuwa har da waƙoƙin siyasa yake wallafa a wannan lokaci, saboda farin cikin masoyansa ya ƙara haɓaka ya ninka 100%, shi yasa yake wannan abin da zafi-zafi. Masu saurare, kada ku manta kuna tare da tasha mai albarka, ku daure ku dinga mana like a cikin bidiyoyinmu domin ƙara mana karsashi da ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye a kowane lokaci. Kada ku manta, wannan tasha ta yi ƙudurin kawo muku kowane irin labari akan kowane mawaƙi na Hausa wanda yake a Najeriya da kuma na ƙetare. Saboda haka kada ku manta ku dinga yi mana sharing domin ƙara mana karsashi da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku labarai a kowane irin lokaci. Mun gode da saurare, a huta lafiya.